Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaba Trump ya jingine batun janye dakaran Amurka daga Afghanistan. A maimakon haka zai ƙara tura wasu 4,000 zuwa can. Shekaru 6 bayan an kawar da Kanar Gaddafi, har yanzu ana tashin hankali a Libya. Muna nan tahe da rahoto na musamman daga birnin Benghazi. Za mu kuma ji ta bakin wani malamin addini a Najeriya kan hukuncin da kotu ta yanke a Indiya na haramta saki uku nan take da musulmi ke yi wa mata. Shugaban Afghanistan Ashraf Ghani ya yi marhaban da shirin shugaba Donald Trump na tura wasu ƙarin dakaru 4,000 zuwa Afghanistan ɗin domin yaƙa 'yan Taliban. A martanin da ta mayar, ƙungiyar Taliban ɗin ta ce Afghanistan za ta zama makabartar Amurkar. Gade Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Donald Trump na son burge jama'a, kuma a ɗaukacin yaƙin neman zaɓensa ya faranta magoya bayansa rai da alkawarin janye dakarun Amurka daga Afghanistan. Ya ce wata babbar ɓarnar kuɗi da rayukan Amurkawa ce. Don haka wannan jawabi sai an yi taka tsantsan, saboda bayan sautin badujalar da ke jinjinawa babban kwamanda akwai kururuwar sauyin ra'ayi.
My original instinct.
Tunanina na farko shine na janyewa, kuma bisa tarihi na fi son bin abin da zuciyata ta bani. To amma a duk tsawon rayuwata na ji cewar shawara kan bambanta idan kana kan karagar mulki.
To amma abin da wannan kwan gaba kwan baya ke nufi a zahiri na da wuyar tantancewa. Shugaban ya ƙi ya ce ga iya yawan dakarun da zai aike ko kuma har zuwa yaushe za su kasance a can. Za a auna nasarar aikinsu ne daga sakamako, ba tsawon lokacinsu a can ba.
We are not.
Mun tashi daga masu gina ƙasa, mun kasance masu kashe 'yan ta'adda.
Wasu daga cikin zafafan kalamansa ya yi su ne domin gwamnatin Pakistan, wadda ya zarga da ɓoye 'yan ta'adda yayin da take karɓar biliyoyin daloli na tallafin Amurka. Dakarun Amurka fiye da 2,000 ne dai suka rasa rayukansu a Afghanistan, kuma shugaban zai fi son bayyana janye su fiye da komai. To amma muhimmancin ƙin barin Afghanistan ta kasance wata ƙasa mara bin doka da oda na nufin cewa dole ne Donald Trump ya sanya sunan shi akan wata manufar da take da nufin a halin yanzu babu wani lokaci na kawo ƙarshen zaman Amurka a can.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Libya an shiga zaman karazubi bayan an kawar da Kanar Gaddafi shekaru 6 kenan. Tsahin 'yan tawaye a ƙarƙashin majalisar wucin gadi ta ƙasa sun kasa maido da doka da oda a Libyar. A 2013 masu tsatsauran ra'ayin musulunci sun ƙwace iko da Benghazi, birni na biyu a girma a ƙasar. To amma a 'yan watannin nan rundunar ƙasar Libyar ta 'yantar da shi. Ga dai rahoton Alhaji Jauro Kulbali.
Birnin Benghazi kenan wanda yaƙi ya yi wa kaca-kaca. Watanni 4 da suka wuce an kori masu fafutuka na ƙungiyar IS daga wannan birni. Ɗaruruwan mutane sun halaka, dubbai kuma sun rasa mahallansu. Yanzu wasu jama'a 'yan kalilan na komawa birnin. Bayan an hamɓarar da Kanar Gaddafi shekaru 6 da suka wuce, nan da nan shugabannin Birtaniya da Faransa suka je Benghazi don nuna cewa su ne suka taimaka aka 'yanto Libya. Masu fafutuka na IS dai su mai da birnin na Benghazi wani ɓangare na daular su. Wannan mutumin ne ya kore su daga birnin, Marshal Khalifa Haftar, wanda shine kwamandan wata runduna mai ƙarfin fada a ji a Libya. Yanzu dakarunsa ne ke iko da yankunan ƙasar masu albarkatun mai da iskar gas.
We feel there is improvement. You know now.
Muna jin cewa an samu kyautatuwar al'amurra. Yanzu Mr. Haftar ne ke iko da ɗaukacin gabashin Libya. Ina jin cewa nan ba da jimawa ba za a warware dukkanin waɗannan matsaloli.
A wasu sassa na Benghazi za a iya tunanin cewa Marshal Haftar ya kawo ƙarshen rikicin da Libya ta fada ciki. Amma sai ga wannan hujja ta irin kisan gillar da dakarun Haftar ɗin suka yi wa wasu fursunoni. Yanzu haka dai kotun ICC na bincike akan al'amarin, kuma har ta bayar da sammacin kama Hafsan da ya jagoranci kisan. Matasan Benghazi dai sun tashi cikin yaƙi, kuma Marshal Haftar ya yi musu alƙawarin kyautata rayuwarsu. Amma mutane 'yan kalilan ne a ƙasar suka yi imanin cewa yaƙin ya kawo ƙarshe.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan ƙananan yaran da ƙungiyar Boko Haram ke amfani da su wajen kai har-haren bam a arewa maso gabacin Najeriya ya ƙaru matuƙa. A bana yawan nasu ya kai 83, wato riɓi huɗu na dukkan shekarar da ta wuce. Yawancin maharan 'yan mata ne 'yan ƙasa da shekara 15. Ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar musuluncin nan huɗu da ake tuhuma da kai hari a Barcelona a makon jiya ya shaida wani alkali cewa sun shirya kai harin da ya ɗara na Barcelona nesa ba kusa ba. Wasu majiyoyin kotu sun ambato Muhammad Houli Chemlal yana cewa sun shirya tarwatsa wata coci da kuma wasu wuraren. Kotun kolin India ta yanke hukuncin cewa sakin mata sau uku nan take da musulmi ke yi ya saba wa tsarin mulkin ƙasar. Ƙungiyoyi masu fafutukar kare haƙƙin matan sun yaba wa hukuncin mai cike da tarihi. To ko menene ra'ayin wasu musulman a wajen Indiyar kan wannan hukuncin? Habiba Adamu ta nemi jin ta bakin Ustaz Hussaini Zakariya, malamin addinin Musulunci a Abuja.
Qur'ani a cikin suratul Nisa'i aya ta 35 cewar idan wani abu na baraka ya faru tsakanin ma'aurata guda biyu, to mijin ya kawo wakilinsa mutumin kirki dattijo, ita ma ta kawo nata mutumin kirki dattijo, a zauna a tattauna matsalolin gaba ɗaya. Sannan a ga shin wannan matsalar akwai alamar gyaruwarta? In akwai alama to a yi musu sulhu tsakaninsu, Allah zai daidaita su kuma za su zauna lafiya lau har su hayayyafa insha Allah ta'ala. In kuma wato matsalar babba ce ba za ta gyaru ba, to shikenan a gaban wato su iyayen su kashe auren, a ce shi mijin ya saki matarsa saki ɗaya daidai yake da saki uku, a aure dai ya mutu kuma za a ƙara komawa ba. In watakila wani abu ya faru nan gaba, wannan abin da ake tsammanin ya gushe, dama na sauran saki biyu wanda zai zauna da ita. Amma idan matsala ta faru har namiji ya furta ya ce ya saki matarsa saki uku a cikin kalma ɗaya ko a kalma uku, saki ya tabbata a shari'ar musulunci. Da wuya mai ilimi ya saki matarsa saki biyu alhali bai taɓa sakinta ba, sai dai saki guda kawai, kuma ta zauna cikin gidanta cikin ɗakinta, cefanen da yake yi irin wanda yake yi da ya ci gaba da yin shi har ta zauna ta tsarki guda uku ko kuma ta yi wata uku tana wato zaman takaba. Ina kin ga kenan yana yiwa cewa za a yi sulhu a cikin waɗannan watanni guda uku insha Allah ta'ala.
A fahimtar ka, wannan hukunci da kotun kolin Indiya ta yanke, kana ganin za a iya aiwatar da shi a Najeriya ganin yawan mace-macen aure da ake fama da shi a Najeriya?
Doka wata abu ce daban, kuma binta wani abu ne kuma daban. Wato rashin tsoron Allah yana sanya mutum ya karya dokar Allah. Jahilci yana sa mutum ya karya dokar da aka yi masa ko da saboda jin daɗin kansa ne, ba shafi addininsa ba. Don haka abin da ya kamata malamai su yi yanzu ko kuma hukuma ita ta yi shine a ilimantar da ma'aurata guda biyu. Idan mutum ya ga mace yana so ya aure ta, to a ilimantar da su yadda ake saki da yadda ake zamantakewa da yadda abubuwan da idan mutum ya yi ba sai ya furta ba saki ya tabbata, wato an saku ukun ko biyun ko ɗaya. Saboda haka ilimi dai da karantarwa da wa'azi da nasiha su ne maganin waɗannan abubuwa, ba doka kaɗai ba kawai.
To a fagen wasanni kuma, karawa biyu ake yi a yau a gasar zakarin Turai ta Champions League ta share fage. Daga cikinsu yanzu haka Nice na fafatawa da Napoli. Kawo yanzu Nice bata ci ƙwallo ba amma Napoli ta ci ɗaya. Tun farko kuma Celtic ta cancanci zuwa ainihin gasar ta Champions League duk da cewa Astana ta lashe ta da ci 4-3 a zagaye na biyu. Club ɗin Barcelona ya ce zai nemi tsohon ɗan wasansa Neymar ya biya shi akalla dala miliyan 10 saboda ya saba wa kwantaragin da suka yi. Barcelona na son Neymar ya maida mata garaɓasar da ta bashi lokacin da ta ƙara masa shekara 5 watanni 9 kawai kamin ya nemi komawa Paris Saint-Germain. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC London.